Ga su riɗa-riɗa haka a cikin gidan nan suke zaune. Na dama duk abin da duniya duk ta bazu ko ina labarin ake yi. Ana cewa gashi gashi ga inda abin da yake ciki a gidanka. Na ce barin taso in zo ido na ya kwashe min, kuma ido na ya kwashe min na gansu. Ina matan gidan suke? Ina matan gidan?
Kuka nake da idanuna.
Hajiya, dan Allah ki dinga magana a hankali kar su ji. Kin ga babu daɗi. Ni fa yaran nan da na ɗauko su Hajiya fa da niyyar alkhairi na ɗauko su, saboda na ga cewa iyayensu ba su da ƙarfi, ba su da kuɗin da za su iya riƙe su. Ni kuma na san ko ta yaya ne tunda Allah ya rufa min asiri zan iya abin da zan yi in ga na taimaka musu. Kuma ai ba jimawa ita Hamidan za ta yi in ta tafi ba. Komai zai zo a ƙarshe dai insha Allahu dai za su koma gida.
Sai ka rufe min baki. Ko kuma ka ɗinke min baki na ka hana ni yin magana. Dan na faɗa. Dama talaka haka yake. Talaka bai iya cin hatsinsa ba, bai iya samun arziki ba. Don haka komai kai da jaki, Allah sai ya ci kara. Ko? Wato su iyayen nasu saboda tsabar rashin hankali da rashin lissafi da yake ba su da tunani. Suka ebo su suka kawo maka su riɗa-riɗa a cikin gida kuke zaune. A wata addinin aka yi wannan? A wani zamanin aka yi irin wannan? Mu dai ba mu san irin wannan rayuwar ba.
Hajiya, ai ni gani nake da ƙannin Hamida da ƙannina duka ɗaya ne. Babu wani bambanci. Kuma dan mun zauna tare Hajiya ai babu aibu a ciki.
Haka lokacin da nace ka ɗauko Maryam ta zauna a hannunka me kace? Me kace? Shi yasa dama Hausawa suka ce sun yi gaskiya su ma. Da suka ce da ka haifi gwamna ai gara ka haifi matarsa. To wannan shine magana.
Hajiya, ai na ga Maryam ita kaɗai ce a kusa da ki sai masu aiki. Kuma ita kaɗai ce kika saba da ita wanda ta yi ɗebe miki kewa. Shi yasa na ce ta zauna a can ba tare da sai ta zo nan ta zauna ba.
Haka fa da ɗeban kewa idan na zauna ni kaɗai me zai cinye ni? Na ce in na zauna ni kaɗai me zai cinye ni? Ƙarewar zama kaɗai ta ma ni kaɗai zan mutu kuma ni kaɗai za a kai kabari na abin ne. Sai me kuma? Iye? Da wani za a raka ni? Iye?
Allah ya huci zuciyarki Hajiya. Me za a kawo miki in saka su kawo miki?
Wannan tabbatattun 'ya'yan? Ai ban ga abin da za su kawo min sa a bakina ba. Saboda ni ko da na shigo cikin gidan nan sai da na zauna na ƙare musu kallo tukunna na ƙura ido na sosai sannan na fahimci cewa matar gidan ma ba ta cikin su. Ka gane ko?
Ki haƙuri dai Hajiya. Ki haƙuri.
Tashi mu tafi Maryam.
Idan Hamidan ta dawo za ta zo ta yi miki sallama.
Ni dai ina gaya maka idan baka ji bari ba za ka ji hoho. Ka ci gaba.
Hajiya, ko Hamida ta zo don Allah karki mata wannan magana.
Sai na yi mata. Sai na yi mata. Ni har na rasa ƙofa. Ina ma ƙofar ne sun kulle ne. An kulle mu. Ina jin ma daga baya suka kama suka kulle saboda tsaban bakin ciki.
Kuka nake da idanuna, ya zan yi in cire ta cikin raina. Ni na ɗauko ta da hannuna, daga ƙarshe tana so ta zame mini ƙarfan kafa guna. Ya zan yi da kaina, ya zan yi ta gane. Ina kira ki ji tsoron Allah, ki tuna cewa in kin ci amana ba a yafe ba.
Hello? Kai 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 kai. Wai har kun fito? Airport? Inna lillahi, to ki yi haƙuri ga mu nan zuwa yanzu yanzu. Eh, ya haƙuri.
Ke da waye?
Aisha ne ta ce wai in ba mu yi sauri ba za mu yi missing.
Kai to ya kamata mu hanzarta. Da fatan dai baki manta da komai ba ko?
Na haɗa komai, kai kaɗai kawai na manta da shi.
Ni ma din baki manta da ni ba, na tabbata har ki je ki dawo ina cikin zuciyarki. Ke fa ba dan aiki ba wallahi tare za mu tafi.
Ah, Fadila, ya kowa ya shiga mota ke kina tsaye, ko ba za ki raka ni airport din ba ne?
In dai a wannan mota za a tafi airport wallahi ni ba zan shiga ba.
Ba za ki shiga motar nan ba? To shikenan, sai ki zauna ki jira. In baba ya aiko da nashi sai ki rako.
Baban namu?
Shi fa. Sha sha sha.
Zarau, me kike a nan gurin kuma da waya a hannunki?
Ya text nake rubutawa.
Wa yake rubutawa da text message?
Ya ai waya ta sirri na ne.
Amma ki rasa inda zaki zo ki zauna ki rubuta text sai a nan? Me yasa baki zauna a ɗakin kuwa?
Eh, inda nake sa cajin a ciki ne su Fadila sun saka caji, shine na zo nan in na saka sai in yi text ɗin sai in koma ɗaki.
Lallai text ɗin nan yana da matuƙar amfani da sassafen nan ko? Allah ya taimaka. Zara'u, me kike yi a nan kuma ga 'yan uwanki can suna ciki suna breakfast?
Eh, yaya dama ina so in buga waya ne kuma cikin gidan babu network. Shine na zo nan nake gwada.
Network kuma? Ko ina ko akwai network a cikin gidan nan. Dan yanzu nan na gama magana da yayar ki Hamida.
Yanzu kai waya da Anti Hamida?
Eh, haka nace. Akwai matsala ne?
A'a, ba komai. Sai ka nuna.
Kuka nake da idanuna, ya zan yi in cire ta cikin raina. Ni na ɗauko ta da hannuna, daga ƙarshe tana so ta zame mini ƙarfan ƙafa guna. Ya zan yi da kaina, ya zan yi ta gane. Ina kira ki ji tsoron Allah, ki tuna cewa in kin ci amana ba a yafe ba.
Hello? Kin ga, dan girman Allah wace ce ki? Kin hana ni sukuni a cikin rayuwata. Tunda matata ta sa kafa ta bar ƙasar nan, kika sa ni a gaba. Kin tayar min da hankali na, kina wahal da ni. Ki bayyana min kanki, kin ki bayyana min kanki. Kin hana ni sakewa, gida, mota, office. Idan na kira wayanki kuma ba za ki ɗauka ba, ko kuma in kira in ji a kashe. Sannan idan kika kira da wannan layin na toshi, sai ki sa kira na da wani layin. Wannan wani irin rayuwa ce? Dan girman Allah ki faɗa min wace ce ki.
Kuka nake da idanuna, ya zan yi in cire ta cikin raina. Ni na ɗauko ta da hannuna, daga ƙarshe tana so ta zame mini ƙarfan ƙafa guna. Ya zan yi da kaina, ya zan yi ta gane. Ina kira ki ji tsoron Allah, ki tuna cewa in kin ci amana ba a yafe ba.
Hello, Hamida, kina lafiya? Najeriya lafiya ƙalau wallahi. Kina ina haka na ji hayaniya? To yayi kyau, amma dai ki kula min da kanki da Allah. Ba wata damuwa Hamida. Idan ma akwai wata matsala to bai wuce rashin ki a kusa da ni. To shi kenan, Allah ya bada sa'a. Na gode, sai an jima.
Assalamu alaikum.
Salamu alaikum.
Wa alaikum salam. Hamza.
Ya gida?
Wallahi lafiya lau.
Ya office?
Wallahi alhamdulillah.
Lafiya na shigo ina ta sallama a cikin ofis ɗinka. Amma hankalinka yana can ka tafi wani tunanin. Anya ba matarka kake tunani ba kuwa?
Hamza, sannu da dawowa. Yaushe ka dawo daga Abuja ne?
Ina gaya maka cewar kana cikin wani tunanin damuwa, kai ka nemi maganar wata tafiya. Kaga, me ke damunka?
Wato Hamza, tun muna yara muka taso tare da kai. Mun amince da junanmu har zuwa girmanmu, kuma amincin da ke tsakanina da kai ba ma iya ɓoye wa juna komai na sirrinmu.
Sosai.
Kuma saboda yadda da kai ya sa na haɗa matata da matarka suka fita ƙasar waje siyayyan kaya. Hamza, ina cikin matsala, matsalar da kuma kai kaɗai zan iya faɗawa wannan matsalar domin neman fita a wurinka.
Subhanallahi. Wai dan Allah me ke faruwa ne?
Wallahi wata yarinya ce take bibiyata. Ta hana ni saka tun bayan tafiyar matata da ta bar gari. Yarinyar nan sai ta ajiye min wasiƙa a cikin mota ko a gida ko a ofis. Wai sona take za ta aure ni. Ta hana ni sakat. Sannan sai dai in ga ta turo min saƙo cikin waya. Idan na kira ta ba za ta ɗauka ba, ko kuma in ji wayar a kashe. Sannan idan ta kira ni ba za ta yi magana da ni ba. Na kasa fahimta wallahi, ta tayar min da hankali.
Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Ba ni wayar in gani. Kai, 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 kai. Lalle kam kowace ce wannan yarinyar, tabbas wadda ta san ka ce, ta gida ce. To yanzu kai wa kake zargi? Don tabbas duk wanda ya turo maka wannan saƙon a cikin waya ya san ka.
Gaskiya babu wanda nake zargi illa Zara'u ƙanwar matata.
Ƙanwar matarka fa kace?
Ƙwarai kuwa, saboda wasu manyan dalilai ita nake zargi.
To idan ku haka ne, tabbas akwai lauje cikin naɗi. Ya kamata mu je mu sami yarinyar nan mu ritsa ta, mu ji dalilin da yasa take aikata wannan.
Haka ne, amma fa Hamza ba tabbatarwa na yi ba. Kawai dai ina neman solution, wata hanya kake gani za mu bi mu gane wace ce take yin haka cikin sauƙi? Saboda wallahi ka gani nan ko isasshen bacci ba na samu. Saboda gani nake kamar aljana ce ko mutum ce dai, Allahu a'lam. Abubuwan suna firgita ni.
Akwai mafita. Sai dai idan baka iya kama ɓarawo ba, to ɓarawo zai kama ka.
Ina Zara?